Bayan gaisuwa da fatan alheri da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, a har kullum addu'a ta gare ku shine Allah ya ba mu damuna mai albarka ya kuma ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, domin sai da zaman lafiya ake samun ci gaba, sai da zaman lafiya ake samun arziki. Masu azancin magana ma cewa suke zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, wasu ma kan ce ya fi sarkin kansa. Wannan ne ma ya tuna min wata hira da muka yi da wani makwabcina da ke da zama a nan gabas da wannan yanki, da kuma labarin da ya bani kan yadda rashin tsaro a wancan yankin ya faro wasa-wasa tun ana maganar ai yara ne suke rigima da jami'an tsaro, har abin ya zo ya girma ya gagari kundila ya zama abin da ya zama, ya mai da yara suka zama marayu, mata suka zama zaurawa, magidanta suka zama 'yan gudun hijira. Kai babu wanda bai san abubuwan da ke faruwa ba, don haka ba sai na muku tilawarsu ba. Ai wasu ma daga cikin ku sun fi ni sani. Ita ma dai wannan matsala da ke faruwa a wannan yanki na arewa maso yamma wadda ta yi tsanani a yankunan Katsina, Zamfara da Sokoto da Kaduna, ta faro ne wasa-wasa da maganar satar shanu da kiwon dare, har ta haɓaka ta zama abin da ta zama. Gashi yanzu babu wani mai tabbas a yanayin rayuwa a yanzu, musamman a waɗancan yankuna. Ganin yadda Allah ya kare wannan jiha ciki da wajenta daga dukkanin irin waɗancan ibtila'i, to bai kuma kamata a shantake ba ba tare da ɗaukar matakan karta kwana ba. Hausawa na cewa itace tun yana ɗanye ake tankwara shi, don idan ya riga ya bushe babu maganar tankwarawa. Manufa a nan tun ana jin labarin irin waɗancan ayyukan ta'addanci a nesa, mutane suna ganin ai ba abin da ya shalle su tun da bai kai ga garuruwansu ba. Katsam yanzu an fara ɗauki ɗaiɗai a wasu sassa na jihar, kuma da irin hakan kusan aka fara har abin ya girma ya kai inda ba a taɓa tsammani ba. Al'amarin da ya shafi tsaro ba abu ne na jami'an tsaro su kaɗai ba, al'umma na da gagarumar gudunmawar da su bayar wajen maganin wannan matsala. Don haka wajibi a tashi tsaye wajen taimakawa ƙoƙarin hukumomi da sauran jami'an tsaro ta hanyar ba da labarin duk wani baƙon abin da ba amince da shi ba. Irin wannan ba da labari shi zai taimaka wajen daƙile duk wata barazanar tsaro da ka iya tasowa al'umma. Bayan mun kammala tattaunawa da wannan makwabci nawa, shiga ta gida kenan sai yara suka fara bani labarin cewar an je wasu garuruwa ɓangaren yamma da kuma kudu an yi garkuwa da wasu bayan Allah. Nan take na yi ajiyar zuciya na ce maganar da muke tattaunawa kenan yanzu a waje, kuma tilas jama'a su farka daga bacci, domin kuwa idan har muna ganin a da jifa ya wuce kanmu ba mu damu mu kaɗar da shi kada ya faɗa kan kowa ba, to gashi abin yana neman ya ishe mu har gida. Wannan jiha ta yi shura a ƙasar nan wajen zaman lafiya da kwanciyar hankali, don haka ya zama wajibi al'umma ta tashi tsaye don kare wannan sura da aka san jihar da shi na zama lafiya da kwanciyar hankalin. Kuma hakan ba zai tabbata ba sai mun tashi tsaye wajen buɗe idanuwanmu akan shige da ficen mutane a garuruwa da unguwanninmu, musamman ma a yanzu da aka ƙaddamar da lugudan wuta tare da farautar 'yan ta'addar da ke yankunan Zamfara, domin ganin ba su lallaɓo neman samun maɓoya a yankunanmu ba. Su ma kuma jami'an tsaro tilas su tashi haikan su ƙara ƙoƙari wajen ganin sun yi maganin duk wata barazanar tsaro da ka iya tasowa a wannan yanki namu, tare da kuma haɗawa da addu'a. Da fatan kuma za ku aiko mana da irin matakan da kuke gani za a ɗauka na maganin wannan matsalar. Kuma a kowa da yaushe lamba ta ita ce 08113153656. A nan nake cewa na bar ku lafiya.